Buɗe wata sabuwar gidauniya a ƙasar Nijar ta taimakon 'yan ƙasar Nijar ɗin tare da ba da haɗin kai da kuma gwamnatin a sojan ƙasar Nijar ɗin ta yi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Sabuwar gidauniya ce aka buɗe a ƙasar Nijar wacce take taimakon al'ummar musulmi, musamman ɓangare irin na rashin lafiya da sauran abubuwa waɗanda ake fama da su a cikin ƙasar ta Nijar. Ko da a ce ɓangare ne irin na yanayin yunwa wanda yakan kama mutane, sukan kai mata taimako da irin gudunmawar da al'umma suke kawowa na yau da kullum. A yau dai muna ɗauke da wata tattaunawa da aka yi daga ɓangaren waɗanda suke kawo tallafin wannan gidauniya don taimakawa al'umma waɗanda suke cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya yi matuƙar farantawa 'yan ƙasar Nijar ɗin baki ɗaya. Duba da yanayin yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin talakawa suke ta kawo gudunmuwa da irin abubuwan da suke da shi. Ba wannan ne zai baka al'ajabi da mamaki ba, sai ta ɓangaren yanayin yadda waɗansu daga ciki suka riƙa kawo abubuwan da suke sayarwa cikin ƙasar Nijar ɗin. Ma'ana dai suka riƙa kawo wa gidauniyar irin abubuwan da suke sayarwa na yau da kullum, waɗanda ƙungiyar ita za ta yi amfani da su wajen ganin cewa ta siyar ko kuma ta samu wani wanda zai karɓa ya bata kuɗin a ƙungiyance ta je ta irin uzurin da ya dace. Waɗanda kuma suka kawo tallafi ga irin yanayin yadda ake ba da tallafi irin na yunwa da sauran abubuwa waɗanda suke na amfani, akan iya ɗauka a bawa wanda yake da irin wannan matsala. Hakika wannan ƙungiya ta Nijar za mu iya cewa ta sha bamban da dukkanin waɗansu ƙungiyoyi da aka taɓa kafawa a ita kanta ƙasar ta Nijar, duba da yanayin yadda ita kanta wannan ƙungiya take samun ci gaba haɗe da tumbatsa a cikin ƙasar ta Nijar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ƙungiya dai ta sha bamban da dukkanin waɗansu ƙungiyoyi na ƙasar Nijar ɗin ne ta ɓangaren ba da tallafi haɗe da rashin waɗanda suke da almundahana da babakere a cikin waɗanda suke kula da ƙungiyar a ƙarƙashin gwamnatin soja a General Abdulrahman Tchiani. Hakan kuma ya sa 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ta murna da farin ciki ta yadda ake ta kawo sauye-sauye a cikin ƙasar ta Nijar. Hakika dukkan ƙasashe da za su zama irin ƙasar Nijar, ko kuma mu ce za su yi koyi da gwamnatin Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar ta Nijar, to fa lalle babu shakka da an samu ci gaba daga ɓangaren talakawa har ya zuwa waɗanda suke mulkar ƙasar ta Nijar. Wannan shi ake kira da a unity, ma'ana dai haɗin kan al'umma. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ci gaba da ƙasar Nijar ɗin take ta daɗa samu daga al'ummar ƙasar Nijar ɗin zuwa waɗanda suke da muƙaman gwamnati a cikin ƙasar ta Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.